Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda fafata take ci gaba da ɗaukan armashi, kuma Ahmad ya kirawo fasahohinsa wanda su ne ƙololuwa wanda ma yake ji da su. Sai dai Bihanzin yana ci gaba da shallake tunaninsa, yana kuma zo masa da wasu abubuwa wanda ba su yake tunani ba. Wai shin abin da ma yake gani gaskiya ne? Ahmad ya ji bayanin Bihanzin daga bakin Alu. Saboda haka tun da aka fara faɗan yake taka tsantsan da duk abubuwan da ke faruwa. Ya zo a tarihi Bihanzin zai iya canza kamarsa ko kuma ta wani zuwa duk abin da yake so, kuma yanayin izza baya bambance shi. Kuma sarkin zai iya ɓacewa a neme shi a rasa, kamar yadda zai iya ɓatar da wani abu. Fasaha ce mai ƙarfin gaske, kuma akwai yiwuwar da ita ya yi amfani ya tsere daga harin Infinite Soul Blast. To amma Ahmad yana ganin fasahar fa'ida ce kawai, tunda ko da Bihanzin ya ɓace ko kuma ya canza kama, hakan ba zai canza gaskiyar abin da yake akwai ba. Misali, Bihanzin dai Bihanzin ne, kuma ko da ya canza kama, hakan ba zai canza masa suna ba. Saboda haka Ahmad ya shirya yin amfani da fasahar linzami a duk harin da zai kai, saboda dai ya same shi ko da kuwa ya canza kama ko kuma ya ɓace. Amma inda matsalar take shi ne ɓacewar da Bihanzin yake yi. Bai san haƙiƙanin wace irin ɓacewa Bihanzin yake yi ba. Akwai ɓacewa kala biyu. Kala ta farko, idan ka ɓace ka zauna a wajen da kake, wato dai ido ne kawai baya ganin ka, to amma kana nan baka canza muhalli ba. Ɓacewa ta biyu kuma, ɓacewa gaba ɗaya ta yadda ba ka wajen, kuma ko da an kawo hari ba fa za a same ka ba. Ahmad ya fi tunanin ta biyun Bihanzin yake yi, to amma ba shi da tabbas. A nan muka tsaya wancan karatun, an za mu ɗora. Godiya ta musamman ga dukkanin wanda suke siyan wannan littafi ta kafanmu daban-daban. Ga wanda yake son sa zai iya mun magana ta WhatsApp ko kuma ya je shafinmu na Patreon. Kada a manta da Allah danna mana subscribe ta koma ina ake sauraron wannan littafi domin ci gaban tashar. A zahiri har zuwa sanda ya gamu da Bihanzin a daidai wannan rana, wannan lokaci da suka fara faɗa, Ahmad fa ba shi da wata hanya da zai shawo kan ɓacewar Bihanzin wadda ya ji sarkin ya yi a yayin faɗansa da sarauniya Ayyuma, banda ya tsayar da lokaci. A yanzu ma abin da yake nan, to amma bai san dalili ba, sarkin ya ƙi tsayawa. Wannan ita ce gaskiyata, in ji Bihanzin. Yana rufe baki ya ƙara sauka a kan Ahmad, kai ka ce wani tsauni ne yake sauka a kan bayi. Gaskiya kuma. Shin Bihanzin yana nufin ya hau kan matakin gaskiya kenan? Ahmad ya ji numfashinsa ya fara ɗan yin sama. Ashura suna kan matakin gaskiya. To amma abin da aljanu suka gaya masa shine gaskiyar kuyuri su ai suke amfani da ita. Wato da a taƙaice ba su ne suka kai matakin gaskiya ba. Sun dai kai matakin da za su iya amfani da fasahar gaskiya. To amma Bihanzin yana da bambanci. Babu wanda zai ba shi fasahar gaskiya. Saboda haka idan ya yi amfani da fasahar, to fa hakan yana nufin shi ne ya ƙirƙiro ta, wanda yana da bambanci matuƙa da wancan da Ashura suke yi. Sai Amel Musa, Ahmad ya san Bihanzin shi ne dalilin da mutane ya sa suke kama da Nusi, abin da tun farkon fitowarsa ya gani da idanunsa, amma kuma bai taɓa sanin dalili ba sai yanzu. Ko kaɗan bai shirya wa hakan ba har a cikin kurkukun lokaci. To amma saurayin ya yi tsammanin tsayar da lokaci zai tsayar da Bihanzin, domin dai idan lokaci ya tsaya komai zai tsaya. Shin komai ba a cikin lokaci yake kasancewa ba? Shin fasahar gaskiya ta girmi lokaci ne? Ahmad baya tunanin haka. Sai Falbarzak ta fuskanci tare takobin Bihanzin ba shi da amfani a wannan lokaci. Sai kurum ta shige jikin Ahmad, suka haɗe suka zama abu ɗaya. Nan take idon Ahmad na hagu ya juye zuwa sifar takobi. Gashin kansa ya fara yin fari, jikinsa ya ƙara girma, ya zaro takubba biyu Daga cikin miyurarsa ya tare takobin Bihanzin. Ƙarar ƙarfe a kan ƙarfe ta yi sama. A lokaci guda wata ƙarar mai nuna alamar ɓallewar ƙarfe ta tashi. Dukkan takubban biyu da ke hannun Ahmad sun ɓalle. Takobin Bihanzin ta ci gaba da tafiya ta sauka a kan wuyan Ahmad. Ai ban shi babban ƙarni. Lokaci ya tsaya cak, amma takobin Bihanzin ba ta daina tafiya ba. Ahmad ya miƙa zaren izzarsa ya tare. A lokacin sai wani abun mamaki ya faru. Iska ta ɗebe su duk su biyun ta yi jifa da su. Bihanzin ya faɗo can akan dutse, jini yana zuba daga bakinsa. Shi kuwa Ahmad nutsewa ya yi a cikin narkakken dutsen. Sai da aka shafe minti guda sannan ya fito. Sai a lokacin Ahmad ya fuskanci abin da ya faru. Har yanzu babban ƙarni tana zuƙar izzar Bihanzin. Saboda haka saran zaren da Bihanzin ɗin ya yi kamar ya sari izzarsa ne. Saboda haka abin ya shafe su duk su biyu ya kuma haɗa su ya jifa da su. Bihanzin ya ƙura masa ido. Ba na ganin zaren izza, in ji Bihanzin. Ta yaya har yanzu izzar Bihanzin ba ta ƙare ba? Wannan ita ce kawai tambayar da ke ran Ahmad, ba ma ya jin me Bihanzin yake cewa. Kuma mai yasa Bihanzin yake iya motsi bayan an tsayar da lokaci? Daga sanda ya kira fasaha zuwa yanzu an haura minti guda. Ahmad baya iya amfani da fasaha da wannan fasaha ya wuce daƙiƙa 10 in dai da izzarsa ne, sai dai idan a cikin duniyar na girinkinsa ne. Dan me Bihanzin zai sami izzar da ta fi tasa yawa? Dan me wanda ba Wilberforce ba zai sami izza sama da tasa shi da yake Wilberforce? Dan me, dan me, dan me? Bihanzin bai damu ba da abin da Ahmad yake tunani, ya ƙara kawo masa mummunan sara. Ahmad ya san takobi ba za ta yi aiki ba, saboda haka ya sa zaren izza ya tare. A lokacin ya ga wajen da Bihanzin ya sara ya yi haske, sannan kuma wata shata ‘yar ƙarama ta fito a wajen. Kamar ɗazu duk su biyun aka yi jifa da su baya. Jini ya fara zuba daga idanun Ahmad da Bihanzin. Sarkin ya taso a sama ya ƙara kawo masa sara zai haike masa. Ya saka zaren izzarsa ya tare. A wannan karan jini ta kunne ya fara zuba. Shatar da ta bayyana a jikin zaren ɗazu ta ƙara fitowa fili. Ahmad ya dunƙule hannu ya kai duka inda Bihanzin yake, sai ka yaba da. Sai dai babu abin da ya faru. Walƙiya ba ta fito ba, balle ta zama hannun aradu, balle ma ta tare Bihanzin. Kwatsam sai ya tuna cewa idan yana amfani da aiban zai shi babban ƙarni, ba fa ya iya amfani da kowace fasaha. Kamar ya rufe kansa ne. Sai Falbarzak ita kaɗai ce za ta iya kare shi, kuma ta yi ƙoƙarin haka har ma ta haɗe da jikinsa, amma hakan bai isa ba. Ya yi yunƙuri zai tsayar da fasahar, to amma sai ya tuna cewa ko da ya tsayar da fasahar, izzarsa ta daɗe da ƙarewa. Ba shi da wata hanya banda ya yi fatan zuƙe izzar Bihanzin baki ɗaya kafin sarkin ya tsinka zaren izzarsa. Ko da wannan tunani ya zo masa, sai tsoro ya bayyana a cikin ransa a lokaci na farko. Baya son ma ya yi tunanin me zai faru idan zaren izzarsa ya tsinke, kuma ga dukkan alamu shirin Bihanzin kenan. Bihanzin ya yi kururuwa ya kawo masa tsara, ko dai ya tsaya ya rasa ransa, ko kuma ya tare da zaren izzarsa. Ya zaɓi na biyun, takobin dawwammamen sara ta sauka a kan zaren izzar. A wannan karan shatan sai da ya fito fili sosai, ta yadda tun daga nesa za ka ganta. A kowane lokaci Bihanzin yana yi wa izzarsa rauni, kuma yana yi wa zaren izzar Ahmad rauni. Shin izzar Bihanzin ce za ta fara ƙarewa, tsarin ruhinsa ya tarwatse?
Ko kuma zaren izzar Ahmad ne zai fara tsinkewa? Dawwammamen sara ba zai bari zaren izzar Ahmad ya warke ba idan ya riga ya tsinke. An dai rawaito duk abin da takobin ta karya, to fa ba zai taɓa ɗoruwa ba. Bihanzin ya jera sara biyar a jere a jere, kowanne yana ɗauke da cikakken ikon Bihanzin. A haɗuwa ta ƙarshe, Ahmad ya ga zaren izzarsa ya fara neman rabewa biyu, kaurinsa ya zabge a lokaci ɗaya. Fatar Ahmad ta fara yin baƙi tana ɓamɓarowa daga jikinsa. Wata ƙara ta fara tashi daga sararin samaniya. Ahmad ya ɗaga kai ya ga hadarin da ke samansa ya tsage gida biyu. Ya sosa idonsa ya ƙara kallo. Ba hadarin ne kaɗai ya tsage gida biyu ba, a'a, samaniyan ce baki ɗaya ta dare. Nagirinkinsa tana da alaƙa ta kai tsaye da izzarsa, ita kuma izzarsa ta dogara ne kacokam da zaren izzarsa. Shin hakan yana nufin idan zaren izzar ya tsinke zai rasa duniyar baki ɗaya? A hankali ya kalli Bihanzin, sarkin yana tsaye cikin jini, fuskarsa a lallaɓe take da muni, to amma murmushi yake yi, lamarin da ya sa murmushin nasa ya koma yatsini. Ana Bihanzin, ana Bihanzin, ana Bihanzin, ana Bihanzin. Ahmad ya haɗe gira, bai gane yaren ba. To amma wannan ba ita ce matsalarsa ba. Babban abin da ya kamace shi shine ya gano yadda zai ƙarasa zuƙe izzar Bihanzin kafin Bihanzin ɗin ya kai ga tsinka zaren izzarsa. Hakan ya zama wajibi ko kuma ya rasa komai. Tsawon zamani Ahmad ya daɗe yana jiran ranar da zai ɗauki fansa a kan Bihanzin. Wannan mutumi shi ne dalilin mutuwar Hidaya. Har yanzu yana tuna sanda yake faɗan sunansa idan zai yi bacci. Yau gashi sun fuskanci juna, fafatawa wadda ta ɗauki awanni har zuwa yanzu. Kuma a daidai wannan lokaci Ahmad yana hango nasara. Ko babu komai sai Bihanzin ya kashe shi sau huɗu sannan zai mutu. Shi kuwa daga zarar ya kashe Bihanzin sau ɗaya kacal shi kenan. Saboda haka dole ne ya yi nasara. Amma idan ya bari zaren izzarsa ya tsinke, hakan zai iya bin sa ko da ya yi amfani da fasahar mutuwa ya dawo. Saboda haka abu mafi kyau shi ne ya haƙura da wannan rayuwar. Bihanzin ya yi nasara a yanzu kaɗai. To amma a lokacin da zai dawo, wanda ‘'yan daƙiƙu ne kawai fasahar mutuwa za ta dawo da shi kamar yadda ta saba. A wannan lokaci tuni ƙarfin sarkin ya riga ya yi ƙasa. Kawai sai ya yi amfani da fasahar babban ƙarni ya ƙarasa abin da ya fara. Ƙarfin izzarka babu laifi, tsawon zamani ban samu wanda ya danna ni irin haka ba. Bihanzin ya ƙara yin murmushi yana magana. Saboda haka zan fassara maka mafarkin da kai na Tariful Fakta. An bayyana maka idan ka kashe ni sau huɗu za ka samu ruhina. To amma hakan ƙiyasi ne wanda aka yi maka da ƙarfin ruhin Tariful Fakta da ke jikinka da kuma ƙarfin wadin Deba. Idan ƙarfinka ya yi ƙasa da na wa'adin Deba, ba za ka iya karɓar ruhina a kisa huɗu ba. Kana buƙatar ka haura haka. Idan kuma ƙarfinka ya haura na wa'adin Deba, za ka karɓi ruhina a ƙasa da kisa huɗu. Sarkin ya yi dariya mai kama da kururuwa. Kamar yadda kai ɗin iyakacin wa'adin Deba kake. Saboda haka na baka dama ka kashe ni har sau huɗu. Haka ni ɗin matakin gaskiya ne. Saboda haka sau ɗaya kacal zan kashe ka na ƙwace ruhinka. Idan ka mutu a hannuna ba za ka samu dawowa ba. Ahmad ya dartse haƙora. Abin da Bihanzin yake faɗa ba sabon abu ba ne. Tuni Ahmad da Nusi suka cimma matsaya akan cewa za a iya fassara mafarkin ta wannan hanya.
To amma abin mamakin shi ne yadda Bihanzin ya miƙa rayuwarsa a kan hasashe da kasada da kuma ƙiyasi. Idan a ce ƙiyasin da ya yi na Ahmad ba daidai ba ne, misali a ce Ahmad ya wuce ƙarfin wa'adin Deba, hakan zai iya janyo halakarsa. To amma tsananin girman kai da yadda da kai shi ne ya sa sarki ya rabu da Ahmad ya kashe shi har sau uku. Daɗin daɗawa, sarkin yana ganin sau ɗaya kawai yake buƙatar ya kashe Ahmad, tunda yana jin ya haura matakin wa'adin Deba. Wato dai wancan kisan na sau huɗu da aka bayyana a mafarkin shi bai shafe shi ba. Ahmad yana so ya gaya wa kansa cewa Bihanzin ƙarya yake, cewa babu yadda za a yi Bihanzin ya kai matakin da yake cewa ya kai. To amma kuma duk da haka baya so ya yi kasada da rayuwarsa irin yadda sarkin ya yi. Shin zai bari Bihanzin ya kashe shi domin ya tabbatar? Ko kuma zai yi amfani da zaren izzarsa ya ci gaba da kare kansa? Kowa dai ya san Bihanzin maƙaryaci ne kuma mayaudari ne. Ko kaɗan ba abin mamaki ba ne ya yi ƙarya don ya yaudari Ahmad ya tsinka masa zaren izza. Sarkin ya tunkaro Ahmad yana sassarfa, baya niyyar ya ba Ahmad lokacin da zai ma yi wani tunani. Hannayensa a ware suke suna rawa a kan iska, hannu ɗaya da takobi, ɗaya kuma a dunƙule. Ko kaɗan babu alamun izzar mutumin za ta ƙare nan kusa. Shin waye wannan mutum mai suna Bihanzin? Ahmad ya ja da baya. Ba shi da niyyar yin amfani da maganar mayaudari. Fasahar mutuwa ba za ta watsar da shi ba, ba kuma za ta banzatar da shi ba a irin wannan rana. Tabbas ko da ya mutu, tabbas zai dawo. Kuma tabbas komai ƙarfin Bihanzin ba zai yi masa kisa ɗaya ya gama da shi ba. Ya gasgata wannan har cikin tsakiyar ransa. Saboda haka ya ture zaren izzarsa gefe, ya kuma yi shirin tarar Bihanzin da takobinsa da kuma jikinsa. Idan ya mutu, zai dawo da cikakkiyar izzarsa, zai zo ya ma fi da ƙarfi. Wannan shi ne abin da yake buƙata a yanzu, kuma tabbas abin da Bihanzin yake tsoro kenan, shi ya sa ma ya fara wannan soki burutsu. Bihanzin ya ɗaga takobin dawwammamen sara ya saukan masa da ita. A lokacin sai Ahmad ya ga takobin ta ƙara girma, hayaƙin nagrinki yana fita daga jikinta. Iskar wajen ta ɗauki wani sanyi mai firgitarwa, kai ka ce a cikin tsoffin kaburbura suke. Ahmad ya miƙa takubbansa biyu ya tare, amma sai kawai ya ga takubban suna narkewa. Duk abin da hayaƙin ya taɓa sai dai ka ga ya sauya zuwa ruwa. Dama Ahmad ya san takubban ba za su iya ba. Ya ɗan muskuta zai miƙa jikinsa. To amma a lokacin sai kawai ya ji ya miƙa hannu ya tura zaren izzarsa. A ɗan taƙin Ahmad ya canza shawara. Shi kansa idan ka tambaye shi mai yasa ya canza shawara bai sani ba. Wataƙila tsoron mutuwa ne irin wanda kowane bani Adama yake da shi. Wataƙila tsananin firgicin da ke tashi daga baƙar takobin ne. Kai wataƙila wasu tsoffin ramuka da ya gani a garin Kan a lokacin yana yaro ne. An dai rawaito cewa Bihanzin shi ne ya wanzar da wannan ramuka ta hanyar amfani da takobinsa ta dawwammamen sara. Sarkin baya bari abu ya warke ko kuma ya dawo daidai idan ya kashe shi. Shin anya kuwa Ahmad zai dawo daidai idan ya mutu a hannun wannan takobi? Wannan tunane-tunane suna cikin ran Ahmad. To amma a zahiri bai san dalilin da ya sa ya canza shawara a ɗan taƙin ƙarshe ba. Shin ya yadda kenan da maganar mayaudari? Tsananin nauyin takobin Bihanzin ya sauka a kan zaren izzarsa. Su biyun suka yi ƙara a tare, jini ya yi feshi daga jikinsu. Idan ka tambayi Ahmad bai san ta ina jinin yake fita daga jikinsa ba. Ballaha wataƙila har ta cikin Hanyoyin gumi jinin yake fitowa. Bihanzin ne ya fara miƙewa. A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce a littafi na bakwai, karatu na 299. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisa.